Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da wannan lokacin, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ga mu ga darasi mai suna tafiya, wato da Larabci shine ake kiranta da dhahab. To, mun zo da wannan darasin na tafiya a cikin hali biyar. Na farko, idan an riga an yi tafiyar, sai hali na biyu, idan nan gaba za a yi tafiyar, sai hali na uku, idan an ba da umarnin na yin tafiyar kenan, sai na uku, idan ba a yi ba, wato ba a yi tafiyar ba, sai hali na ƙarshe, idan ba za a yi ba, wato idan ba za a yi tafiyar ba. To, da farko dai za mu fara da idan an riga an yi, wato an riga an yi tafiyar kenan. To, idan za a ce ya tafi, wato namiji kenan, sai a ce zahaba. Idan kuma za a ce ta tafi, mace kenan, sai a ce zahabat. Idan za a ce sun tafi, maza guda biyu kenan, sai a ce zahaba. Idan za a ce sun tafi, mata guda biyu ne, za a ce sun tafi, sai a ce zahabata. Idan kuma taron maza ne za a ce sun tafi, sai a ce zahabu. Idan kuma taron mata ne za a ce sun tafi, sai a ce zahabna. Wato kun gani kenan an riga an yi tafiyar kenan. Fatan dai kun gane.